Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, ɗazu ne shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Mahmud Yakubu ya miƙa wa ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu takardar shaidar zaɓensa a matsayin sabon shugaban ƙasa. To ko wane ne Bola Ahmed Tinubu? Muna nan ɗauke da rahoto na musamman akan takaitaccen tarihin shugaban Najeriya mai jiran gado. Sai dai manyan jam'iyyun adawa na Najeriya sun yi watsi da sakamakon zaɓen, suna masu cewa akwai kurakurai da dama a aikin tattara sakamakon. A Najeriya, shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Mahmud Yakubu ya gabatarwa da ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu takardar shaidar zabensa a matsayin zababben shugaban Najeriya. An dai ta shewa da rera waƙoƙi a babban zauren taron da aka miƙa masa takardar shaidar, wanda ya sami halartar ɗimbin jama'a da suka hada da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma jigajigan jam'iyyar ta APC. Bola Ahmed Tinubu dai ya samu ƙuri'u 8,794,726, abinda ya ba shi damar doke abokan karawarsa. Ga dai ƙarin bayanin da Raliya Zubairu ta aiko mana daga Abuja.
A nan cibiyar International Conference Center ne aka miƙa wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima shaidar lashe zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da aka yi a ranar Asabar da ta gabata. Kuma shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ne Professor Mahmud Yakubu ya miƙa musu shaidar lashe zaɓen. A yanzu dai a ranar 29 ga watan Mayu ne za a rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na 16. Sai dai ya zama shugaban ƙasa ne a daidai lokacin da ƙasar take fuskantar koma baya a tattalin arzikinta da kuma matsalar tsaro da ta yi katutu a ƙasar da ma rashin aikin yi, musamman tsakanin matasa. Sai dai waɗannan abubuwa ne da tun farko a lokacin yaƙin neman zaɓe da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya ya alkawarin cewa zai ɗauki mataki domin magance su.
To ko wane ne Bola Ahmed Tinubu? Awal Ahmed Janyau ya duba mana takaitaccen tarihin shugaban Najeriya mai jiran gado, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayan kwanaki na jiran tsammani, wannan ne lokacin da Bola Tinubu ya fahimci shine shugaba mai jiran gado. Ya ba kansa ɗan lokaci na murna kafin jawabin farko a matsayin shugaban ƙasar da tafi yawan al'umma a Afirka.
Announcement has been made that I have been elected.
An sanar da ni a matsayin zababben shugaban ƙasa.
The President of the Federal Republic of Nigeria. This is a serious mandate.
Wannan aiki ne babba.
I hereby accept it.
Kuma na karɓa.
Ya kuma nemi haɗin kai.
I take this opportunity also.
Ina amfani da wannan damar na sake kira ga abokan takarata.
My fellow contestants to let us team up together.
Da mu haɗa kai.
It is the only nation.
Ita kaɗai ce ƙasarmu.
To me muka sani game da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar? Shekarunsa 70, ɗaya daga cikin attajiran 'yan siyasar Najeriya. Kafin siyasa ya yi karatu da kuma aikin akanta. Ya kasance cikin masu rajin demokaradiyya a shekarun 1990 kafin tilasta masa tserewa zamanin mulkin soja na Sani Abacha. Ya dawo Najeriya bayan rasuwar Abacha 1998. Ya tsunduma harkokin siyasa bayan komawa ta farkin demokuraɗiyya. Ya yi gwamnan Legas daga 1999 zuwa 2007.
Kuma ana yaba masa kan sake fasalta cibiyar kasuwancin Najeriya. An samu masu zuba jari da dama a Legas. Amma har yanzu birnin mai mutum miliyan 25 bai cika kirarinsa ba na babban birni. Ababen more rayuwa na cikin wani hali. Har yanzu ba a kammala aikin layin dogo da ya fara ba tsawon shekaru 20. Tinubu wasu na kallonsa a matsayin ubangidan siyasa. A yankinsa na kudu maso yamma ya gina da kafa wasu a mukaman siyasa. Goyon bayansa ya taimaka wa shugaba Buhari samun nasara wa'adin mulki biyu. Tun barinsa gwamnan Legas a 2007, Tinubu ne ke zaɓar wanda zai shugabanci Legas, birni mafi girma a Afirka. Tinubu ya yi yaƙin neman zaɓe mai taken "Lokaci na ne". Magoya bayansa sun ce gogewarsa a siyasa da kasuwanci ne abin da tattalin arzikin Najeriya da ke taɓarɓarewa ke buƙata. Amma masu sukarsa na ganinsa da marar gaskiya kuma wanda ba shi da ƙosasshiyar lafiyar tunkarar tarin ƙalubalen da Najeriya ke fama da su na matsalar tsaro da tsadar rayuwa da rashin ayyukan yi.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To tuni dai manyan jam'iyyun adawar Najeriya suka nuna rashin amincewarsu da sakamakon zaɓen. Tun gabanin a bayyana sakamakon zaɓen ne kuma suka nemi a dakatar da aikin tattara sakamakon sannan a gudanar da sabon zaɓe. A wannan martanin da za ku gani yanzu, shugaban jam'iyyar PDP Iyorchia Ayu ya shaida BBC yadda suka ji da sakamakon zaɓen. Sai kuma Yusuf Datti Baba Ahmad, mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, a wani taron manema labarai.
Results are very, very disappointing.
Sakamakon zaɓen abin takaici ne sosai. Abin takaici ne musamman saboda tsarin da aka bi. Akwai dokoki da ƙa'idoji da aka shimfiɗa game da yadda za a gudanar da zaɓe a Najeriya. Kuma abin takaici ne hukumar zaɓen Najeriya ba ta bi waɗannan tsare-tsare ba.
Unfortunately, the electoral umpire did not in any way follow those processes.
We will go to court within the stipulated
Za mu garzaya kotu a lokacin da ya dace, kuma yanzu haka tawagar lauyoyinmu na aiki. Kuma za ku samu cikakken bayani daga bakin mai girma Peter Obi a lokacin da ya magana. Za mu ci gaba da fafatawa duk kuwa da rashin ƙwarin gwiwar da muke da ita game da kowane irin tsari. Ba mu da ƙwarin gwiwa game da alkawarin da gwamnati ta yi na gudanar da sahihin zaɓe na gaskiya, amma duk da haka muka shiga wannan zaɓe.
Into the elections.
To zaɓen na Bola Tinubu dai yana zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsaloli daban-daban da suka hada da na tattalin arziki da rashin tsaro da satar jama'a domin samun kuɗin fansa da dai sauransu. Hajiya Suwaiba Muhammad ɗan Kabo jami'a ce a ƙungiyar Action Aid a Najeriya, ta kuma yi wa BBC ƙarin bayani akan irin ƙalubalen da sabon shugaban na Najeriya zai fuskanta.
Gaskiya akwai ƙalubale manya-manya da zai fuskanta, saboda na farko kan 'yan Najeriya a rarrabe yake a ta ɓangare na addini, ɓangare na siyasa, ɓangare na yare da sauransu. To babban aikin da za a yi shine a yi ƙoƙarin haɗa kan 'yan ƙasa. Najeriya tana cikin matsanancin talauci. Mutane kusan miliyan 133 aka ƙiyasce cewa suna cikin wannan hali na talauci. Kuma duk wani shugaba idan bai yi wani aiki da zai shafi hanyoyin rarrage abin da suka shafi talauci ba, akwai matsala sosai. Rashin ilimi da kuma al'amari na yanayi, wanda ana samun ambaliya na ruwa kowane shekara a Najeriya, a yi asarar rayuka da kuma dukiya da sauransu. Sa'annan kuma akwai matsalan da zai fuskanta wajen zaɓen mutanen da zai aiki da su. Domin kasan ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaje. Idan ba a zaɓi ministoci ko kuma waɗanda suka san abin da ya kamata kuma masu tsoron Allah, waɗanda za su yi aiki don Najeriya ba don kansu ba, za a sake samun matsala. Sannan akwai abubuwan da suka shafi tsara dokoki da dangantakan shi da dangantaka da ke tsakanin shi da 'yan majalisa, wanda idan ba a samu an yi gyara ba, mutanen Najeriya da yawa sun zaɓi 'yan majalisa ne domin su wakilce su. To yawanci sai ga cewa abubuwan ra'ayoyin 'yan Najeriya baya shiga cikin dokoki da ake kafawa.
To ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.